إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau safiya ce ta Alhamis, 11 ga watan Safar kenan ko? 11 ga watan Safar, shekara 1444 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 8 ga watan Septemba shekara 2022 haka, shekara 2022. Ci gaba da karatu littafin Manzumatul Makki wal Madani min al-Qur'ani libn al-Hassar. Idan 'yan uwa ba su manta ba, mun kwana baiti na 10 daidai ko? Na'am. Za mu tashi baiti na 11 da izinin Allah subhanahu wataala. Allah ya taimake mu da ikonsa, ya ba mu ikon fassarawa. Mala ya ce, thumma al-hadidu wa yatluha mujadalatun wal hashru thumma imtihanu Allah lil bashar. Sannan hadid wanda take bi mata ita ce mujadala, wal hashru da hashru, thumma imtihanu Allah, sannan sai jarabawan Allah lil bashar ga mutane. Ma'ana bayan suratul hashri sai suratul mumtahana ko mumtahina kamar da suke cewa ko? Na'am. To suratul hadid alai yana nuna mana cewa tana daga cikin surori wanda suke madaniya. Sannan mujadala qad sami Allahu kenan, ita ma sura ce madaniya. Sannan hashru, suratul hashr, ita ma madaniya ce. Thumma suratul mumtahana, ita ma madaniya ce. Sai ce wa suratun fadaha Allahu an-nifaqa biha, da kuma suran da Allah ya wulaƙanta munafunci da ita. Wa suratul jam'i, da suratul jam' tazkarun lil mudakkir, limudakkir, tunatarwa ne ga mai hankali. Ma'ana sai suratul munafiqun kenan, sannan kuma suratul jam'i ita ce suratul jumu'a. Dukkan su waɗannan surori guda biyu su ma malai yana tabbatar mana cewa surori ne suke madaniya. Muna tare jama'a? Na'am. Ya fara da suratul hadid. A nan Ibn Jauzi rahimahullahu ta'ala a cikin Zadul Masir fi ilmi tafsir yake cewa wa fiha qawlani. A cikin suratul hadid akwai zantuttuka guda biyu. Ahaduhuma annaha madaniya, ɗaya daga cikin zantuttukan cewa ita madaniya ce.
Rawahu al-Aufi, al-Aufi ya ruwaito shi an Ibn Abbas, daga Abdullah bin Abbas, wa bihi qala al-Hasan, Hasan al-Basri shi ma wannan shine maganansa, wa Mujahid, haka ma Mujahid cikin ɗaliban Abdullah bin Abbas ɗin shi ma, wa Ikrama da Ikrama, wa Jabir bin Zaid da Jabir bin Zaid, wa Qatada da Qatada, wa Maqatil da Maqatil, shi ma duka suna ganin cewa wannan sura madaniya ce. Wasani, zance na biyu, annaha makiya, cewa ita makiya ce, qalaha Ibn Sa'ib, Ibn Sa'ib shi ya nakalto wannan cewa ita makiya ce. To amma in muka kula, malam kenan bai i'tibari da zancen nan na biyu, shi yasa ma kawai bai ƙirga ta daga cewa kai saɓani ba. Mun fahimta? Ma'ana shi yana ganin sabanin wancan yayi rinjaye, zancen cewa makiya ce yayi, madaniya ce yayi rinjaye akan maganar cewa makiya ce, shi yasa ma bai kawo shi daga cikin cewa an yi saɓani ba. Mun fahimci wannan? Yawa, saboda mun saka da malam ko cewa ba duka saɓani ne ya zamo abun lura ba, wanda kai fi dalili kawai sai a ajiye wani ba dalilin kawai shine. Kuma dama haka mai kamata mutum ya kasance ko ba duka saɓani ba ne. Ka san wani lokaci za ga wani da an ce mai hukuncin kaza sai ce an yi saɓani. Mun fahimta? To amma an yi saɓani, misali wannan gashi da hadisi, wannan ba hadisi, kana magana ma saɓani? Ba magana saɓani, saboda ga hadisi ko ga aya ga wani, wancan ya ƙyale maganar shi kawai. To shine wannan dama shine ka'ida ta Ahlus sunna wal jama'a. Idan an yi saɓani, shi yasa wani lokaci in muna karatu aka zo karatun fiqh zaka ji an ce wannan guri malikiya su suke kan daidai ko su kuma saura sun ijtihadi, Allah ya yafe masu. Wani lokaci kuma a ce shafi'iyya suke kan daidai, saura sun ijtihadi, Allah ya yafe masu. Mun fahimta? A wani lokaci kuma ce Hanabila, haka za ka yi ta bugawa. An fahimta? To wannan shine abana na Ahlus sunna wal jama'a. Ko da yaushe aka sami saɓani, abin da ake so mutum ya ɗauki menene ke da dalili, ba menene malami na yake akai ko menene yi man daɗi a raina ba. Wannan ba addini ba ne. Inda bin malamai kadai shine addini, to wallahi da wasu abubuwan addini ma da tuntuni ma an rusa su, da ba mu same su ba. Bin gaskiya shine, bin dalili shine, ba bin son zuciya ba. Mun fahimta? Har ya kai aka sami wani malami, wani Ibn Uthaymeen ya ce wannan ba malami ba ne, ko ma ɗalibi ne bai cikin ɗaliban ilimi. Da an tambaye shi mai hukuncin kaza, ya ce abu kazan nan an yi saɓani. Shi komai ya ce an yi saɓani. Sunan shi wai Aliyu wane ne? Ka ce me zaka ce game da khuruj alal hukam? Ya ce wannan zance an yi saɓani, wasu na ganin ba za a yi khuruji akan hukam, wasu na ganin za a yi khuruji akan su. To amma su suke da gaskiya?
Wanda ba sa furuci.
Wanda ba sa khuruji su ne masu gaskiya. To wa zai lura da magana ma wanda suka ce za a yi khuruji ma? Ba wanda ma ke kula da maganar su, saboda zance ne ta khawarijawa, zance ce ta me, ta masu son zuciya, ba a lura da irin wannan. Saboda haka saɓani ba duka saɓani ake kula da shi ba. Wanda ke da gaskiya to kawai abin nan. Amma sabanin da ya zo, wancan bai da hadisi, wannan ma bai da hadisi, wannan ya ijtihadi, wannan ijtihadi, to wannan kun ba alizin ta mun dole ajiye na wancan ya ɗauki na wancan, saboda duka ba hadisi, duk ijtihadi suka yi kuma duka suna lada. Mun fahimta? Misali ga Imam Malik ya ijtihadi akan wani abu wanda bai da hadisi karara, shi ma Imam Shafi ya yi ijtihadi bai da hadisi karara misali, to kaga wannan duka suna lada, ba wanda za ce na wannan akarin jayar. Mun fahimta? Saboda babu nasi karara. Sai Ibn Jawzi yake cewa suratul mujadala, sai ce wahiya madaniya fi qaul Ibn Abbas, ita madaniya ce a cikin zancen Ibn Abbas wal Hasani da kuma maganan Imam Hasan wa Mujahidi wa Ikrama wal jumhur, kada jumhurin malamai gaba ɗaya. Yace wa ruwiya an Ata annahu qala al ashr al awwal minha madani. An ruwaito daga Ata yake cewa ayoyin goman farko dukan su madaniya ne, wal baqi makki, amma sauran kuma Makkiya ce. Mun fahimta? Ina ganin sauran Makkiya ce.
Amma wannan magana ce wanda take marjuhiya in ka kalli suratul mujadala. Mun fahimta? Suratul mujadala in ka kalle tana magana kan munafikai ko ka'idar mu da muka yi magana ko a cikin muqaddima. Duk suran take magana kan munafikai munafikai munafikai, to tana magana akan, tana nuni akan cewa sura ce madaniya, saboda ba sa munafikai ba sai a ina? Sai a Madina. A Makka ba munafikai. Daga kafiri musulmi haka kawai yake. A wani aka je Madina sai aka rabu, aka ƙara kashi ɗaya. Musulmi, munafiki, kafiri. Mun fahimta? To kaga suratul mujadala an ka kalla shafi na farko tana magana kan zihari. Ko shafi na biyu tana yin magana kan wani ɓangare, tana magana kan munafikai. Duka ma munafikai ne ma gaba ɗaya. Ta uku ma haka. Mun fahimta? To kaga an ka kalli wannan za ka gane cewa lallai suratul mujadala kan madaniya ce da wancan ka'ida da malamai suka buga. Wa an ibn Sa'ib, an ruwaito daga Ibn Sa'ib annaha madaniya, cewa madaniya ce suwa ayatun wa hiya qawluhu ma yakunu najwa thalathatin illa wa huwa sadisuhum, menene ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum, ya ce sai wannan ayan kadai. Mun fahimta? In dai magana kan najwa ne, shi ma kusan najwa na ana magana kan me? Ganin munafukai ne dama, shi yasa Allah ke son ya bata shi. Mun fahimta? Duk da ban san me dogara da shi ba a cikin wannan zance, amma dai in muka kalla magana ciki akan najwa shafi na uku, za ga yana so ya bata ganin da munafukai suke son su yi da manzon Allah ne. Sai sa ma ka ce a ba da kuɗi in za a yi ganin, saboda munafiki dama ba zai iya ba da kuɗi ba, da imani ne zai iya da ba da kuɗi in zai gane. To dama an jarabawa ne zan a tantance tsakanin musulmi da munafiki. Shi munafiki yana son ya gane da manzo Allah ne saboda ya hana shi ya isa da saƙon Allah, ya zo riƙe shi ya tafi jiro shi abin da bai da amfani a rayuwar duniya, bai da amfani kuma a rayuwar lahira. Mun fahimta? Wanda bara ne. To sai Allah sai ya same ya ce duk wanda zai gane ya sa kuɗi. Mun fahimta? Sai suratul hashri wa hiya madaniyatu kullaha bi ijma'ihim, ya ce dukkan su dukkan ta ne madaniya ce da ijma'in malamai, inji Ibn Jauzi. Yace wa zakara al-mufassiruna anna jami'aha unzilat fi Banil Nadir, ya ce malamai masu tafsiri sun yi bayani akan cewa dukkan ta sauka akan Banin Nadir. Mun san Banin Nadir ko? Mun ji bayanin su a cikin karatun Urjuzatul Mi'iyya fi dhikri hali ashrafil bariya na Ibn Abil Izzi al-Hanafi. Yace wa kana Ibn Abbas yusamma hadhihi sura suratu Bani Nadir. Abdullah ibn Abbas ma ya karanta suna suratu Bani Nadir. Mun fahimta? Na'am. Yace suratul Mumtahana, sai ya ce wa hiya madaniya kulluha bi ijma'ihim. Ibn Jawzi shi ma ya ce wannan ita ma madaniya ce dukkanta da sabanin wai da mai da ijma'in malamai gaba ɗaya. Mun fahimta? Wa suratul Juma'a, ya ce wa hiya madaniya kulluha bi ijma'ihim. Wa qad sabaqa sharhu fatihatuha wa quri'a Abu Darda wa qara'a Abu Darda wa Abu Abdurrahman Sulami wa Ikramatu wa Nakhai wal Walid an Yaqub. Al-Malik al-Quddus al-Aziz al-Hakim. Su sun karanta da yi masa don kenan, ma'ana a cikin farkon suran ko yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi al-malik al-quddus al-aziz al-hakim, haka yake a cikin abanan ko na Hafs. To wasu malamai sun karanta da yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi al-malikul quddusul azizul Hakim. Mun fahimta? Shine Ibn Jauzi yake abanan din. To mun kalla dai ya ce me suran gaba ɗayanta malamai sun ijma'i akan cewa sura ce wanda take madaniya ba saɓani. Sai suratul Munafiqun Yace wa hiya madaniya, ita ma madaniya ce bi ijma'ihim, da ijma'in malamai. Mun fahimta? Ita ma an yi ijma'i akan me cewa madaniya ce. Mun fahimci wannan? To wannan shine abin da muka karanta baitin sa ko? Na'am. Sai mala ya ci gaba da cewa walit talaqi ya je mataki na gaba, surori na gaba ko? Suratul talaq da kuma suratul tahrim. Yace walit talaqi walit tahrimi hukmuhuma, haka ne ko? Me gaba?
والنصر والفتح تنبيها على الأمر.
Na'am. Wan nasru wal fathu tanbihun 'ala al umri. Ina zuwa zai buɗe, amma nan yake buɗe ne. Yace walit talaqi walit tahrimi hukmuhuma. Su at-talaq da tahrim suna da hukuncin su. Sai ya ce wan nasru wal fathu wan nasru tanbihun 'ala al umri. Ita kuma suratul nasr ko fathi fadakarwa ne akan rayuwa. Duka yana magana akan cewa cikin surori madaniya akwai suratul talaq, akwai suratul tahrim, akwai kuma suratul madha nasr. Ita ce idza jaa nasrullahi wal fath. To nan da ya ce an-nasru da fath ɗin nan yana duka ita yake nufi, bayan nufin cewa suratul fath ba. Mun fahimta ita yake magana saboda an ambaci an-nasru a ciki kuma an ambaci fath a cikin ta. To ita wannan suran fadakarwa ne akan rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa wannan sura ta sauka akan ta yi tambihi akan cewa rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta zo ƙarshe. Kamar yadda asari na Abdullahi bin Abbas tattauna shi da Umar radiyallahu anhuma suka yi akan jarabawan da Umar radiyallahu anhu yayi akan wannan sura din ko lokacin da aka yi nemi a sa Abdullahi bin Abbas a cikin shura, sai suna ganin yayi ƙaramin yaro da yawa. Shi kuma Umar yana ganin ilimin sa ne yasa a sashi. Mun fahimta abin da muka cewa Abdullahi bin Umar ba tsaran Abdullahi bin Abbas ba ne, ba ma ko kusa kusa ba za ka haɗa su ba. An fahimta? Saboda shi lokacin da aka ce an sa Abdullahi bin Umar ai ya cancanta, ba ma wanda ya magana. Sai dai Umar ya ce kara kuskura ba shi komai cikin mulki, kawai an sa shi cikin wanda a dinga tattaunawa. Saboda tsintsai ne na Umar ko radiyallahu anhuma, radiyallahu anhum ajma'in. To da suka nemi su nuna cewa Abdullahi bin Abbas bai cancanta a sa shi ciki ba, sai ya ce to zai musu jarabawa gaba ɗaya. Sai ya ce ita wannan sura idza jaa nasrullahi wal fath me take nuni? Wa zai mana bayani akan ta? Kowa sai ya ce ai ga abin take nufi, kowa ya ce kaza. Shi da aka zo wajen Abdullahi bin Abbas sai aka ce to me zaka ce akan wannan sura? Ce wannan sura saukanta kawai nuna cewa rayuwar manzon sana ta zo ƙarshe. Sai yasa Allah umurce shi da yin tasbihi da neman gafara da tuba ga Allah, saboda yanzu rayuwa ta zo mai ƙarshe, yana ban kwana da rayuwar duniya kenan. Umar ya ce to wannan shine. To daga wannan kuma suka ɗauki Abdullah bin Abbas a matsayin cewa ya cancanta sanadiyin iliminsa. Saboda ka ilimi ba a kallon yaranta. Mun fahimta su da suna kallo akan tunda tattaunawa ne na waye dace a ce ya zamo shugaba za a dinga yi, suna ganin yayi ƙarami. To shi kuma Umar sai ga ilimin sa ya cancanta a hada su da shi. Mun fahimta? Kenan ashe ba yarinta ake kallo a ilimi ba. In ka ji ana maganar yarinta shine a ce mutum yayi jahilci gashi kuma yaro. A ce to ai dama yaro ne. To in yayi wannan to ya kamata a ce yaro ne dama. Mun fahimta? Yawa, kamar wani tattauna da muka yi a baya, wannan faɗa muku kwanakin baya cewa wasu abubuwa da ga wani yayi akwai yaranta a ciki. Mun fahimta? Saboda akwai wauta. Yaro wani lokaci bai tunanin ya abu zai je dawo. Sai kawai yana su neman zartar da duk abin da ya ga dama. Baya kallon me zai je ya dawo. To kaga wannan akwai yaranta akan irin wannan. Amma dai magana akan ilimi, yaro ya kawo hadisi ko ya kawo aya ko ya kawo wani dalili na musulunci, ya fasara da kyau kuma ya bayani da kyau kuma ya nuna yadda hukunci abin yake da kyau, Wai ya ce yaro ne, kaga wannan ai son zuciya ne. Mun fahimta? Wannan son zuciya ne, ba wani maganar yaranta ta nan ɓangaren. Yasa shi ma wannan da kake gani, yasa kaje Ibn Hassar ya ɗauka ya ce me ita suratul Nasr da Fathi tambihi ne akan rayuwa, ma ya ɗauki abin da Abdullahi bin Abbas ya fasara. Muna tare jama'a? Muna tare? Na'am. To kamar yadda muka ji bayani cewa waɗannan surori suna daga cikin me surori wanda suke madaniya. Mun fahimta? Na'am. Malish. Na'am. At-talaq, Ibn Jawzi ya ce wa tusamma suratul nisa'i al-qusra. Ana kiranta suratul nisa'i gajeruwa, gajeruwan suratul nisa'i. Waccan suratul nisa'i tsawila, wannan kuma qusra, gajeruwa. Saboda suna magana akan mai hukunci hukunci abin da ya shafi mata. Mun fahimta? Wahiya madaniyatu kulluha, ita kuma madaniya ce dukkanta bi ijma'ihim, da ijma'in malamai. Mun fahimta? Da ijma'in malamai suratu at-talaq madaniya ce. Sai suratul tahrim ita ma ce wahiya madaniya kulluha bi ijma'ihim, ita ma malamai sun ijma'i akan cewa madaniya ce. Bai san ke karanto magana Ibn Jauzi saboda ya karfafi magana Ibn al-Hassar, ko kaji shi ma dan yana ƙirga su daga cikin me wanda aka yi ijma'i, dan yana ƙirga su cikin wanda aka yi ijma'i kamar yanda abin nan Ibn Hassar shi ma ɗauka. Sai suratul Nasr din ya ce wa hiya madaniya bi ijma'ihim, ita ma madaniya ce da ijma'in su malamai kenan. Wa fi afradi Muslim, a cikin wasu riwaya ta Muslim, min hadith Ibn Abbas, daga cikin hadisin Abdullah bin Abbas, annaha akhir suratin nazalat jami'an, ta daga cikin ƙarshen suran ta sauka gaba ɗayanta. Mun fahimta? Surar suka sauka kacokan gaba ɗayan, sura ta sauka gaba ɗaya, to ita ce suran ta sauka gaba ɗayan ta kacokan, ita ce ta ƙarshe. Imam Muslim ya fitar da shi cikin sahih ɗinsa, hadisi na 324. Mun fahimci wannan? Na'am. To wannan shine bayani akan wannan sura ɗin mai albarka da sauran ƴan uwanta. To sai malai ce hadha alladhi ittafaqat fihi ruwatu lahu wa qad ta'aradat al-akhbaru fi ukhar. Yace waɗannan su ne waɗanda abin da aka ruwaito akan Makki wal Madani aka ittifaqi akan cewa ƴan Madina ne. Mun fahimta? Wa qad ta'aradat al-akhbaru fi ukhar, amma hadisai ko asarai akan sauran surorin da ke magana cewa madaniya ce ko ba madaniya ba, su kuma an yi saɓani, su ma zai kawo mana su wanda aka yi sabana. Mun fahimta? Sauran an yi saɓani a cikin saukan akan saukan su. Yace farra'du mukhtalafun fiha mata nazalat wa aktharu an-nas qalu ar-ra'du kal qamar. Mun fahimta? Yace farra'du, ita suratul ra'd mukhtalafun fiha, an yi saɓani akan ta mata nazalat, akan cewa shi ta sauka a Makka ko a Madina. Mun fahimta? Sai ce wa aksarun nasi, amma mafi yawan mutane, ma'ana malamai, mafi yawan malamai qalu sun ce ar-ra'du kal qamar, ita ra'd kaman suratul qamar ne. Ita kamar mai ce kenan? Makiya ce. Duk wani ba ambato a cikin wani muka ambato a nan ba, to makiya ce, sai wani kasa cikin saɓani. Mun fahimta? Saboda haka a wajen mafi yawan malamai suratul ra'd makiya ce. Mun fahimta? Wa mithluha suratul rahmani shahiduha mimma tadammana qawl al-jinni fil khabar. Wa mithluha, kwatankwacinta ita ma, wani ita ma kai saɓani akai, tace suratul Rahman shahiduha, wanda ke shaidar da ita ko ke shaida akanta, mimma tadammana qaulul jinni, saboda daga cikin abin da ke tattari Zance akan aljani fil khabar, wajen ba da labari. Suratul Rahman tana magana akan mutum da aljani ko? Mutum da aljani. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma ma tukazziban. Da wasu irin ni'imomi na mahaliccinku ku biyu kuke karyatawa? Ma'ana kai mutum da aljani yake magana. To shine malai ya kawo shi ma nan, ya ce wani ta tattara zance akan aljani wajen ba da labari. Wa suratu lil hawariyina qad ulimat thumma taghabun wa taqfif dhun nuzur. Sannan suratul lil hawariyin, sura ta hawariyin shine suratul Safi, saboda an bace hawariyin a cikin ta ko? Qad ulimat, haka wasu malamai suke kiranta suratul hawariyin, ba suratul Safi ba, wasu suratul hawariyin ake kiranta. Za mu ji Ibn Jawzi kamar da ya faɗi insha Allah. An fahimta? Qad ulimat, ita kuma an santa. Thumma taghabun, ma'ana an santa a cikin me wannan kai saɓani kenan. Thumma taghabun, sannan suratul taghabun wa taqfif da suratul mutaffifin, dhunnudur, ma'abutan me fadakarwa. Mun fahimta? Ma'abutan gargaɗi. To su ma malamai sun ayyana su ko sun rattaba su daga cikin akai saɓani. Sai ya ce wa lailatul qadri qad khussat bi millatina wa lam yakun ba'du hazilzalu fa'tabir. Sannan wa suratul qadri, da suratul qadr, lailatul qadri kenan ko? Qad khussat bi millatina, shi lailatul qadri an keɓance addinin mu ne kawai da shi, ba mutanen ƙarshen mutanen baya ba, da ba su da lailatul qadri, mu ne aka keɓance mu da me? Da lailatul qadri. Muna fahimta abin da ke nufi? Saboda sai an fasara baitin kuma a fahimci abin da baitin yake nuni ko? Ma'ana yana magana kan lailatul qadri qad khussat bi millatina. Shi abin da ke nufi yana son ya ambaci lailatul qadri tana cikin su ko wanda kai saɓani. To amma kuma sai ya sanya wani abu wanda ya ka gane wasu abubuwa cewa lalle lailatul qadri an keɓance addinin mu ne kawai da shi. Yahudawa a baya da Nasara duka ba ba su wannan lailatul qadri ba, mu ne kaɗai aka ba. Mun fahimta? Sai ya ce wa lam yakun, ma'ana surat lam yakun ladina kafaru wa lam yakun ba'du hazilzalu fa'tabir. Da lam yakun ba'duha kuma bayan lam yakun ladina kafaru zilzal, suratul zilzala ko fa'tabir, ya ce ka lura da wannan fa da kyau, ka sa lura. Mun fahimta? Sai ya ce wa qul huwallahu min awsafi khaliqina, da kuma qul huwallahu suratul ikhlas ko, ita kuma min awsafi khaliqina, tana daga cikin wanda ta tattara siffofin mahaliccin mu, tana da tattara siffofin mahalicci Allah subhanahu wataala. Wa'udhataini ko wa'udhatani taruddu al-ba'su ba'sa bil qadri, da kuma udhatan, ma'ana suratul qul huwa, qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas, su ne udhatani, ma'ana wanda ke neman tsayi su biyu. Taruddul ba's, su waɗannan surorin guda biyu suna maida cuta bil qadar, in Allah ya kaddara mutum, ma'ana in mutum ya nemi tsari da Allah, to Allah zai sa ko an kaddara maka zai iya me, za iya kawar da shi sanadiyan karanta udatani. Mun fahimta? Na'am. Ibn Jauzi yake cewa magana akan waɗannan surorin da muka ambata wanda akai saɓani, ikhtalafu fi tanziliha. Mun fahimta? Sun yi saɓani akan saukanta ala qaulaini, ita suratul ra'd din kenan, akan maganganu guda biyu. Annaha ahaduhuma annaha makiyya, ɗaya daga cikin zantuttukan cewa ita makiya ce. Rawahu Ali bin Abi Talha an ibn Abbas. Ali bin Abi Talha ya ruwaito daga wa? Daga Abdullah bin Abbas. Wa bihi qala al-Hasan wa Sa'id bin Jubair wa Ata wa Qatada wa rawa Abu Salih an ibn Abbas annaha makiyya. Shi kuma Abu Salih ya ruwaito daga Abdullah bin Abbas cewa makiya ce, illa ayataini, sai wasu ayoyi guda biyu, min qaulihi ta'ala, daga faɗan Allah madaukin sarki, wala yazalu alladhina kafaru tusibuhum bima sana'u qari'atun aw tahullu qaribun minhum ko haka ne?
أو تحل قريبا من دارهم.
Aw aiwa, na'am, aw tahullu qaribun min darihim. To sai ce banda wannan ayan kadai, ila akhiril aya, zuwa ƙarshen aya. Wa qawlu, da faɗan da Allah yake cewa wa yaqulu alladhina kafaru lasta mursala, ayan ƙarshe kenan ko?
Sai ce wannan ayoyi ne kadai ba makiya ba a wannan ruwaya ta Abu Salih. Mun fahimta? Wasani ta biyu annaha kenan shi magana shi ta zama kamar magana ta uku ne kenan. Saboda magana ta farko dukkanta menene? Makiya. Shi kuma sai ce duka makiya ce amma banda ayoyi guda biyu. Da na kuskure ce madaniya ne, ba madaniya ba ne, makiya suka ce. Sai zance da biyu annaha madaniya, cewa madaniya ce. Rawahu Ata al-Khurasani an Ibn Abbas. Kaga duka dai gawa aka ruwaito ga Abdullah bin Abbas duka aka ruwaito sun cika. Wa bihi qala Jabir bin Zaid, da shi Jabir bin Zaid ya faɗi shi ma. Wa rawa an Ibn Abbas annaha madaniya illa qawluhu huwa alladhi yurikum al-barqa khawfan wa tama'a, har zuwa ƙarshe ila qawlihi lahu da'watul haqq. Waɗannan su ne ba madaniya ba, amma duk sauran ta gaba ɗaya madaniya ce a wannan ruwaya. Mun fahimta? To kaga kenan an yi saɓani ita ma ko akanta. Kaga magana Ibn al-Hasar, Ibn Jawzi shi ma ya hakaito mana shi hadda malaman da suka tafi akai ko. Wa suratul Rahman, suratul Rahman ita ma wa fi nuzuliha qawlani. Ibn Jawzi yake cewa a cikin zancen saukanta akwai maganganu guda biyu, magana guda biyu. Ahaduhuma annaha makiyya, ta farko cewa ita makiyya ce. Rawahu Ibn Abi Talha an Ibn Abbas, kaji shi ne rawaito wancan kuma shi rawaito wannan. Wa bihi qala al-Hasan wa Ata wa Muqatil wal jumhur, da jumhurin malamai. Illa anna Ibn Abbas qala siwa ayatin wa hiya qawluhu yas'alunaka min al la yas'aluhu man fi samawati wal ard kullu yawmin huwa fi sha'an, ya ce banda ita. Wasani ta biyu annaha madaniya, cewa ita madaniya ce. Rawahu Atiya an Ibn Abbas wa bihi qala Ibn Mas'ud. Wannan akwai zancen sahabbai guda biyu ko Abdullahi bin Abbas din da Abdullahi bin Mas'ud sun tafi akan cewa madaniya ce. Muna tare? Sai suratul Safi wanda ya ce suratul Rahman, wa yuqalu laha, ana ce mata suratul Hawariyin inji Ibn Jawzi. Wasu na ce mata suratul Hawariyin, shi sai sa suratul Safi, sai ce wa yuqalu laha suratul Hawariyin. Mun fahimta? Wa fiha qawlani, a cikin ta akwai zantuka guda biyu. Ahaduhuma madaniya, na farko cewa ita madaniya ce. Qala Ibn Abbas wal Hasan wa Mujahid wa Ikrama wa Qatada wal jumhur, hada jumhur malamai sun tafi akan cewa ita madaniya ce. Wa Thani na biyu makkiya, qalahu Ibnu Yasar. Ibnu Yasar ya faɗi wannan. Ibnu Yasar shi ya faɗi cewa makkiya ce. Mun fahimta? Eh? Sai Tagabun, suratul Taghabun. Wa fiha qawlani, shi ma Ibn Jawzi ya ce a cikin ta akwai zantuka guda biyu. Ahaduhuma annaha madaniya, qalahu al-jumhur, jumhur malamai sun faɗi haka, minhum Ibn Abbas wal Hasan wa Mujahid wa Ikrama wa Qatada, duka sun faɗi cewa sun tafi akan cewa me madaniya ce. Wasani annaha makiyya, ta biyu kuma zance ta biyu cewa ita makiyya ce. Qalahu ad-Dhahhak, ad-Dhahhak cikin malaman tafsiri ya faɗi haka. Wa qala Ata ibn Yasar, shi ma Ata ibn Yasar ya ce hiya makiyya, makiyya ce, illa thalathata ayatin minha, sai wasu ayoyi guda uku daga cikin ta nazalna bil Madina, su sun sauka a Madina. Qawluhu ta'ala ya ayyuhallazina amanu inna min azwajikum wa auladikum, ya ce walillataini walillatani ba'daha, da ayoyin da suke bayanta yana ganin sun sauka a Madina, amma sauran duka makiya ce. Muna tare? Suratul Mutaffifin wanda ya ce wa tatfif ko wa fiha thalathatu aqwal, ita zan cika ta ma guda uku ne. Ahaduhuma ko ahaduha, na ɗayanta annaha makiya, cewa ita makiya ce. Qala Ibn Mas'ud wa Dhihak wa Yahya bin Sallam, Yahya bin Salam ko Sallam, ban san me ake kira ba, ban san Salam ko Sallam, to ban san kiyaye sunan babansa ba, Salam din ne ko Sallam. Mun fahimci wannan. Wasani wannan su suka tafi akan cewa makiya ce. Magana na biyu annaha madaniya, cewa ita madaniya ce. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas ya faɗi hakan, wal Hasan wa Ikrima wa Qatada wa Muqatil, illa anna Ibn Abbas wa Qatada qala, sai dai Abdullah ibn Abbas da Qatada sun ce Fiha samanu ayatin makiyya, a cikin ta akwai ayoyi guda takwas wanda duka ƴan Makka ne. Min qaulihi ta'ala, daga faɗa Allah madaukakin sarki, innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhakun. Mun fahimta? Ila akhiriha, zuwa ƙarshen ta. Wa qala Muqatil fiha ayatun makiyya wa hiya qawluhu ta'ala wa idha menene wa idha tutla alaihi ayatuna qala asatirul awwalin. Ina ganin ita ce makkiya, amma sauran madaniya ne. Muna tare? Wannan shine zance na biyu. Shine zance na biyu. Amma in muka kalli maganan da wancan asali ya kawo, in mun kalli ka'idar da aka sa cewa innal ladina ajramu kanu minal ladina amanu yadhakun, akan maganan wa suke?
Maganan kafirai.
Maganan kafirai ko? Eh to ba ta hau ba, domin na tunanin kamar munafikai ne kafirai, haka ne. Ajramu an muka fasara cewa ajramu nan mujirmanci babba ko ba ƙaramin mujirmanci ba kenan. Duk da munafinci ma zai iya hawa, amma dai a bashi haka tunda dai ga asali ya tabbata akan haka ko? Sai ya zamo kenan innal ladina ajramu kanu minal ladina amanu yadhakun, ya zamo kenan kafirai ne suke musulmai dariya, ba munafikai ba. Wasalisu ta uku, annaha nazalat bi baina Makka wal Madina, cewa ba su sauka a Makka ba, ba su sauka a Madina ba, kawai ta sauka tsakanin su ne. Mun fahimta? Qalahu Jabir bin Zaid, Jabir bin Zaid wa ibn Sa'ib da ibn Sa'ib, zakara Hibatullahi ibn Sallam, ibn Sallama, shi ma Hibatullah dan Sallama shi ma ambata haka. Za ku tura wani Hibatullah wanda ke sananne? Hibatullah lalaka sunan shi kenan, Hibatullah. An riga san shi da lalaka go lalaka'i. Eh, Hibatullah. Mun fahimta, kyautan Allah kenan. Ya cancanci ya zama sunan ko? Yace zakara Hibatullah ibn Sallama anna al-mufassir annaha nazalat fi al-mufassir kai ma'ana malamin tafsiri, annaha nazalat fil hijra, ta sauka a me a hijira, ma'ana lokacin ana hijira kenan, baina Makka wal Madina, tsakanin Makka da Madina. Nisfuha yuqaribu Makka, rabinta ya sauka lokacin mazala yana ya fi kusa da Makka. Wa nisfuha yuqaribu Madina, rabin kuma ya sauka lokacin mazala ya fi kusa kuma da Madina. An fahimta suratul Mutaffifin kenan ko? To wannan shine abin da malamai suka faɗi akan wannan sura din mai albarka. Sai suratul Qadri, shi ma Ibn Jawzi yake cewa fiha qawlani, a cikin ta akwai zantuka guda biyu, ahaduhuma annaha makiyya, ɗayan cewa ɗan Makka ce, rawahu Abu Salih an Ibn Abbas. Abu Salih ya rawaito daga Abdullah bin Abbas. Duk da Abu Salih ɗin nan dama wasu malamai suna ganin akwai matsalan hadda ko suna ganin salihul hadith ne kuma suke ce mashi. Wasani na biyu madaniya, cewa ita ƴan Madina ce. Qala Dhihak wa Muqatil, qala al-Mawardi, Imam al-Mawardi. Kun san Mawardi? Shine mai littafin al-Adabu ad-Dunya wa Din, na dubba na duniya da na addini, Mawardi kenan. Mun fahimta? To shi ya ce wal awwal qaulul aktharin, ya ce magana ta farko cewa ita makiya ce shine maganan mafi yawa daga cikin malamma. Wa qala Sa'labi asani qaulul aktharin, shi kuma ya ce magana ta biyu ne magana mafi yawan malamai. Yana yin saɓani tsakanin Sa'labi da Mawardi rahimahumallahu ta'ala. Mun fahimci wannan? To in da muka labe dama banda Ibn al-Hassar ya kawo mana cewa mai an yi saɓani dama akan ta. Shikenan kuma Ibn Jawzi ya kawo kuma zantukan da ya kawo duka sun tabbatar da cewa lalle an yi saɓani akan surati mada al-Mutaffifin. Sai al-Bayyina, suratul Bayyina wanda ya ce mata lam yakun ko lam yakun ladina kafaru. Yace wa fiha qawlani, akanta akwai zantuka guda biyu, ahaduhuma madaniya, na farko maganan cewa ƴan Madina ce, qalahul jumhur, wannan shine zance na jumhurin malamai. Mun fahimta? Wasani makiya, sauran kuma magana ta biyu shine aka ce ƴan Makka ce, qalahu Abu Salih, An Ibn Abbas, Abu Salih daga Abdullahi ibn Abbas ya faɗe shi haka. Wa ikhtarahu Yahya bin Sallam ko Salam, kamar na faɗi ɗazu, shi ma ya zaɓi wannan zance cewa sura makkiya ce. Thumma Zalzala ko wa fiha qawlani, ahaduhuma annaha madaniyya, qalahu Ibn Abbas wa Qatada wa Muqatil wal jumhur. Wannan shine zancen su. Abdullah bin Abbas da Qatada da Muqatil da jumhurin malamai sun tafi akan cewa wannan suran ‘yan Madina ce. Wasani makiya, qalahu Ibn Mas'ud wa Jabir wa Ata. Da aka ce Jabir aka yi shiru, Jabir bin Abdullahi kenan cikin sahabbai. Inda wancan Jabir bin Abanan ne cikin tabi'ai da za a ambace shi. Mun fahimta? Kenan mun kalla wannan zancen sahabbai guda biyu, Ibn Mas'ud da Jabir bin Abdullahi da Ata cikin tabi'ai sun tafi akan cewa suran makiya ce. Muna tare? Kaga magana Ibn al-Hassar cewa an yi saɓani, tabbas gashi na an yi saɓani ko? Na'am. To suratul Ikhlas shi ma Ibn Jawzi yake cewa baya kawo ta gaba ɗayanta, sai ce wa fiha qawlani, ahaduhuma annaha makiyya, qala Ibn Abbas wal Hasan wa Ata wa Ikrama wa Jabir. Kaga sun tafi akan me cewa makiyya ce. Sai zance na biyu madaniya, cewa ita ‘yan Madina ce, rawa ruya an Ibn Abbas, an ruwaito daga Abdullah bin Abbas wa Qatada wa Dhahak. Wa qad rawa al-Bukhari fi afradihi min hadith Abi Sa'id al-Khudri anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala: والذي نفسي بيده إنها لتعدل ثلث القرآن، ثلث القرآن. Mana bayan ya kawo maganar sabanin, sai yake cewa Imam Bukhari ya rawaito cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na rantsa da wanda raina ke hannunsa, lalle tana daidai da sulusin Alqur'ani. Mun fahimta? Tana daidai da sulusin Qur'ani, ɗaya cikin uku na Alqur'ani mai girma wajen daraja ko kamar yadda malamai suka bayani. Wa fiha qawlani, ita ma suratul Nas. Okay, na tsallake. Na'am. Malish, na tsallake suratul Falaq. Na'am, suratul Falaq ita ma bayan Imam Ibn Jauzi ya kawo ta gaba ɗaya, sai ce wa fiha qawlani, ahaduhuma madaniya, rawahu Abu Salih an Ibn Abbas, wa bihi qala Qatada fi akhirin. Kenan Qatada kamar ya magana guda biyu kenan ko? A ƙarshe dai yayi magana akan cewa me ita ma madaniya ce. Mun fahimta? Wasani makiya, magana na biyu cewa ƴan Makka ce, rawahu Kuraibun an Ibn Abbas. Kuraibi ya ruwaito daga Abdullah bin Abbas, wa bihi qala al-Hasan wa Ata wa Ikrama wa Jabir, wal awwal asah. Amma Ibn Jawzi nan sai rinjaya shi, amma zancen farko shi yafi inganci cewa ƴan Madina ce. Kusan in ban manta ba, kama akwai asari da na taɓa karantawa wanda ya ƙarfafi maganan Ibn Jauzi akan rinjayar da wannan. Okay, gashi nan ma sai ce wai dullu alaihi anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam suhira falam yunzil bihi al-yahud hatta falam yazal bihi al-yahud hatta akhadha al-mushaqata ra'si Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa iddati asnanin min mishtihi فأعطاها اليهود فسهروا فيها، وكان الذي تولى ذلك لبيد بن أعصم اليهودي، ثم دساها في بئر لبني زريق يقال لها بئر ذروان، يقال ذي أروان. فمرض رسول الله صلى الله عليه وسلم وانتشر شعر رأسه، وكان يرى أنه يأتي النساء وما يأتيهن.
ويخيل إليه أنه يفعل شيء وما يفعله. فبينما هو ذات يوم نائم أتاه ملكان فقعد أحدهما عند رأسه والآخر عند رجليه، فقال أحدهما لآخر: ما بال الرجل؟ قال: طب. قال: وما طب؟ وما طب؟ قال: سحر. قال: ومن سحره؟ ومن سحره؟ قال: لبيد بن أعصم. قال: وبما طبه؟ قال: بمشط ومشطة. قال: وأين هو؟ قال: في جف طلعة تحت راغوفة في بئر ذروان. والجف يتي قشر الطلع، والراغوف يتي صخرة. فترك في أسفل البئر، فترك في أسفل البئر إذ حفرت، فإذا أراد تنقية البئر جلس المنقي عليها، فانتبه رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا عائشة، أما شعرت أن الله أخبرني بدائي؟ ثم بعث عليا والزبير وعمار بن ياسر فنزحوا ماء تلك البئر، ثم رفعوا الصخرة وأخرجوا الجف إذ فيها من المشط ورأسه صلى الله عليه وسلم وأسنان مشطه. Ga hadisin da tsawo, ma'ana yana kawo hadisin akan sihiri. Bari mu yanke shi mu je can inda yake so ya dama istisha da abin nan. Yace qad akhraja al-Bukhari wa Muslim fi sahihaini min hadith Aisha radiyallahu anha. Yace suhira Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa qad bayyana ma'ana a'udhu fi awwal kitab wa fil falaq sittatu aqwalin. Okay, to yayi nisa kenan. To magana akwai nisa. Hadisin dai yana magana kan sihirin da aka yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwa ƙarshe maka wa alaikum salam, har zuwa ƙarshen hadisin yana son ya kafa hujja da shi akan cewa magana na farko shine abin da yafi rinjaye. To hadisin na tsawo, muka za mu karanta za mu cinye lokaci, kuma ina son mu tsaya a ƙarshen surun da kai saɓani. Sai suratul Nasi yake cewa wa fiha qawlani, ahaduhuma annaha madaniyya, rawahu Abu Salih an Ibn Abbas, wa thani annaha makiyya, rawahu Abu Kuraib an Ibn Abbas. Kaga nan a can ma sun yi saɓani wajen ruwaya, nan ma sun yi saɓani ko duk da saukan suratul Nas suna alaka da suratul Falaq. Mun fahimta suna da alaka. Kaga idan maganar da Ibn Jauzi yake cewa maganan farko a wancan suran shine ya fi rinjaye, to a wannan ma haka, saboda suna da alaka saukan su. Mun fahimta? Insha Allah kuma a nan za mu dakata akan suran na kai saɓani. Kenan muka kalla yanzu suran na kai saɓani akan su, gashi ma da ya ambato mana ko? To saura in ka cire waɗanda ba ya saɓani ba a can baya, wanda ya kawo ba sa, wanda yake ya tafi akan cewa ba saɓani, da waɗanda da muka kawo masu saɓani, sauran da bai kawo ba to sai ka haɗa su duka makiya ce. Mun fahimta? Dukka sauran makiya ce, surorin dukkan su makiya. Da ka haɗa ci wancan da wannan ka saɓani, to sauran kawai ka haɗa su makiya ne. Muna tare jama'a? Wannan shine a taƙaice insha Allah. Idan akwai tambaya sa iya yi kafin mu tashi insha Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Amin wa iyyakum.
Shi suratul Ikhlas.
Na'am.
Aka ce suratul Qur'an. Ana nufin wajen idan ka karanta ta ka samu lada kamar ka karanta kamar a wannan da ukun Qur'ani.
To zan cikin malamai sun an tattauna wannan matsala a ciki, amma ban taɓa bibiya in tabbatar da abin da ya fi rinjaye ba. Wasu na ganin hakan, wasu kuma suna ganin wajen ma'ana falala ne, wajen falalanta ne, ba wai wajen samun ladan ana karantawa ba. Wallahu alam, ban taɓa kiyaye zan cikin ba gaba ɗaya. Mun fahimta? Na'am. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Can suratul wannan inna fatahna laka fathan mubina.
Na'am.
Farko farko Allah ya ce liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara liyutimma ni'matahu alayka. Sannan kuma zai ce wannan suratul Fath ya ce sai ya ce ka nemi gafaran zunubanka, sannan kuma to me yake nufi?
Na'am.
Wasu suna kafa hujja da wannan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kuskure har gashi Allah ya wannan umarce shi da gafaran wannan zunubansa.
Abu da yawa aka umarci annabin Allah, an umarci al'ummansa ne. An fahimta? Kamar yadda muka yi magana a cikin fassara na suratul Abasa, ko mu ce tarjama na suratul Abasa, cewa mafiya wasu abubuwa za a yi ma annabi umarni saboda me? Saboda al'ummansa ne, ba wai don shi ba. Abu da ke nufi cewa idan mutum ya kai matakin girma, hankali ya zo masa, to ya kamata ya ɗauki me? Ya ɗauki neman gafara ga Allah da tasbihi da yawan tuba ga Allah, shine abin da ya kamata ya kasance a gare shi. Mun fahimci wannan? Saboda me? Saboda ya wuce matakin wauta. Matakin wauta shine matakin yaranta. In ka san ga wanda ke wauta to lokacin samartaka, to duk wanda ya kai wuce wannan matakin, to yanzu abin da ake umurtan shine me? Ya koma ga Allah, shine a taƙaice. Mun fahimta? To lokaci za a umurci annabi da yin abu kaza, abin da ake nufi da mai al'ummansa. Mun fahimci wannan? Al'ummansa ake nufi. Mun fahimci wannan? Saboda haka Allah ya riga ya gafarta manzo Allah sallallahu alaihi abin da zai gabatar da zanubansa, na zanubai da abin da ma me, da abin da ma bai ba a lokacin da suratul Fath ta sauka. To suratul Nasri da aka faɗi, idan aka ce nemi abanan gafara, malamai suna cewa akwai, kamar yadda a cikin karatun wani littafi ne da muka zo ɓangaren tuba, Ibn Taymiyyah ya rubuta wani littafi mai suna Risalatun fi Tauba. Yace tuba ya kasu kashi nawa? Kashi uku. Mun fahimta? Tuba ya kasu kashi uku. Kashi biyu kai malish, ya kasu kashi biyu. Yace akwai wajiba, akwai mustahabba. Akwai wajiba wanda kai zunubi ka nemi gafaran Allah. Akwai kuma mustahabba wanda kuma ko ma baka yi zunubin ba, kawai nemi gafaran Allah, yanzu kana wani ibada ne. Mun fahimta? Kamar yadda sallah ma akwai wanda take in baka yi ba za a rubuta maka la banan zunubi, akwai kuma wanda ba a wajibta maka yi ba, in kuma za ka yi za ka samu lada. Mun fahimci wannan? Saboda haka idan ya zamo mutum yana neman gafaran Allah ba dan yayi zunubi ba, sai ya zamo mai kenan? Mustahabbi. Mun fahimta? Kuma shi annabin Allah yana yi ma wani lokaci da yin tasbihi akan me? Dan karantarwa. Shi yasa yake cewa ya ku bayin Allah, ku nemi tuba wa bana ku tuba zuwa ga Allah, domin ni ina tuba ga Allah fiye da sau 70 a yini. Mun fahimta? Duka me karantar da al'umma ziki, tare da cewa yana kuma me yana yin nafila ne a cikin abin da yake. Mun fahimta? Shi yasa Aisha lokacin da yake yawan sallah, ina mata cewa gode ma Allah yake yawan sallan da yake nafila. Ya Allah ya gafarta maka abin da ya gabata na zanubanka ko da abin da ma za ka yi na gaba. To me yasa kake shan wahala ka? Yace Aisha, ba zan kasance bawa mai godiya ba. Kaga duk abin da zai yi wanda Allah bai wajabta masa ba, yana godiya ga Allah ne. Yana godiya ga Allah, bai zamo dole sai yayi zunubi za a ce ne gafara ba. Mun fahimci wannan? Wannan shi a taƙaice. Saboda haka wanda suke tafiya akan irin wannan ra'ayi cewa manzon sallallahu ya kuskure dole shi sa yake neman gafara Allah, wannan suna su ci mutuncin manzon Allah ne. Suna su ci mutuncin manzon Allah. Manzon Allah ya wuce wannan, Allah ya riga ya gafarta masa. Duk abin da ya bayyana na wani abin da aka ce manzon Allah me yasa kai kaza ko me yasa kai kaza, wannan duk an yi ne saboda al'umman sa ne kawai, amma ba wai dan ya cancanci zunubi ba. Mun fahimci wannan? Ba zunubi a ciki. Duk wanda ya ɗauki wannan mataki yana so ya ci mutuncin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Allah ya shirye su gaba ɗaya kuma. Na'am. Shikenan? Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.